To abun da zai taimaka mana shine kawai a samu jajirtaccen shugaba wanda baya tsoro, ya ci uwar wayannan 'yan siyasa, ya ɗaure wayanda zai ɗaure duk wannan matsiyata. Ai duk masu ɗaukar nauyin, bari in ga muku, idan ba a kama masu ɗaukar nauyin ba na an kashe su ko an kai su prison underground ba, na rantse da Allah ba za a daina ta'addanci a Najeriya ba. Kwanaki me Trump ya faɗa? Ai Trump ya faɗa, ya ce under Obama ake sponsoring bandit, amma ai da wa'yansu ake amfani a Najeriya ake tura kuɗaɗe ana ɗaukar nauyin ta'adda. To su wayanda ake amfani da su, idan wayancan Turawa da sun fi ƙarfi su, wayannan ba za ku kama su ba? Arrest them, arrest them. Saboda gwamnati ta san wannan insurgent ɗin 'yan Najeriya ana ta kashe ku, amma kuma 'yan arewa saboda mahaukata ne, dabbobi ne da yawa daga cikin 'yan arewa, ba musamman me muke ba. Amma wannan za a samu wani matsiyacin ɗan siyasa, matsiyacin wani ɗan siyasa za a samu kuma ya zo ya ƙara yaudaran ku, ai wannan gwamnati kaza kaza. Na ran duk gwamnati da ta yi shekara 4 ba ta maganin bandit da Boko Haram, kar ku ƙara zaɓen su. Ko kuma a samu wani matsiyaci malami da sunan malamin addini ya zo ya ce zai karanta muku wani hadisi ko wani aya, ya nuna muku zaɓi wannan gwamnati saboda kaza kaza. Allah ya ce wa kazalika nufassilu ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Allah ya ce is like that that we used to explain our verse in detail wa litasta.